Yau dai kimanin shekara 1 da wata 7 da sace ɗaliban kwalejin gwamnatin tarayya na birnin Yawuri, inda ake ci gaba da yin garkuwa da su a cikin daji. Jagoran 'yan bindigar da ke garkuwa da waɗannan 'yan mata, Dogo Gide, da a baya ke baiwa yaran damar ganawa da iyayensu ta wayar tarho, yanzu ya soke wannan dama. Salim Sani Kaoje shine shugaban ƙungiyar iyayen yaran.
Kasancewan wannan magana da ya faɗa, ya sake faɗa kuma daga kausar murya na cewa lallai idan har ba a biya mishi bukatocin shi ba, muryan ma yaran mu da muke ji, yaran mu da yake bari suna zuwa wurin network suna kira mu muna maganar su, wannan ya riga ya kace shi, kuma ba za mu sake jin su ba sai lahira. So wannan shine dalilin da yasa muka zo muka zo matsayin mu na uwaye, muka ga tun da dai wannan abun ya ƙi ci ya ƙi canyewa shekara 1 da wata 8, idan ma gwamnatin Najeriya ta ta'allaka ne akan yaƙi ta anso wannan yaran, muna ganin ko da wata ƙasa take yaƙi ya kamata a ce ta cimma nasara. A taƙaice mu uwaye mun ɗauki mataki na ceto yaranmu.
To kowane mataki iyayen ke ɗauka a halin yanzu?
A matsayin secretary na kungiyan iyayen yara na FGC wanda 'yan kidnappers suka ɗauka a makaranta. A yau 8 ga watan 1 shekara 2023 mun haɗu da iyaye maza da mata. Mun zauna mun yi shawara saboda mun bi duk hanyoyin da za a bi domin a samu a karɓo mana 'ya'yan nan namu, abun bai samu ba. Shi wanda ya yi garkuwa da wayannan yara yana bukatan a biya shi miliyan 100. Mun bi dai gwamnati dai, ko da gwamnati zai iya biya wannan kuɗin, hakan bai samu ba. Shi yasa muka zauna muka ɗauki shawaran cewa muka yadda ma junanmu kowa ya koma gidansa ya je ya sayar da duk kadaran da Ubangiji ya sa yana da shi, ko gida ne ko gona ne ko abun hawa ne, don mu gani mun iya biya wannan.
To ko mai kundin tsarin mulkin Najeriya ke cewa dangane da wannan mataki na iyayen yaran? Barista Yakubu Salibawa lauyan tsarin mulki ne.
Kundin tsarin mulkin Najeriya bai yi bayani cikakke a kan shi ba, bai ƙunshi wannan ba a taƙaice. A kundin tsarin mulki ya tara da cewa babban makasudi ko kuma dalilin gwamnati shine ta kare al'umma ta kuma jin daɗin al'umma. To da farko ma haƙƙin gwamnati ne ta kula da 'ya'yan nasu kafin ma su shiga halin da suka shiga ciki. Gwamnati kanta ta gaza, kuma abin da ta yi na bari ma da aka shiga aka ɗauki yaran nan ma rashin tana da tsaro ne, babu security ke. Tunda gwamnati bata ɗauki mataki na ta taimake su ba, suna cikin wani hali na kunci da damuwa da kuma baƙin ciki da gwamnati bata iya taimakon su ba. Abinda za su yi shine in suka ɗauki wannan mataki su samu 'yancin 'ya'yansu su dawo gare su, ba su yi laifi ba.
A baya dai hedkwatar tsaron Najeriya ta shaida mana cewar tana iya ƙoƙarinta domin ceto waɗannan yara.
Masu kallon mu tare da sauraron mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan rahoto. Kai dai kasance da tashar Hausa Media Circle domin sabon sababbin shirye-shirye da zarar mun dora.